Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta yi wa Bayern Munich yankan baya, sannan kuma Manchester United ta ƙi buƙatar Galatasaray. Paris Saint-Germain na neman yi wa Bayern Munich yankan baya a zawacin Harry Kane daga Tottenham. Ita kuwa Manchester City ta ƙwalla faranta kan ɗan wasan Bayern Munich ɗin wato Benjamin Pavard ɗan ƙasar Faransa a matsayin wanda ta fi son saye idan ɗan bayan Ingila na nata wato Kyle Walker ya koma wajen zakarin Jamus. Sai dai kuma Manchester City na son Walker ɗin ya sanya hannu akan kwantaragin tsawai da zaman sa na watanni 12, yayin da Juventus ma ke son ɗan wasan bayan Bayern Munich. Marseille na ƙoƙarin sayan dan wasan nan wato Pierre Emerick Aubameyang daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Haka kuma Marseille ɗin na fatan sayan dan wasa Imende bayan da ƙungiyar ta cimma yarjejeniya ta shekara 5 dan wasan gaban na Senegal mai shekaru 23. To amma kuma dai har yanzu ƙungiyar ta Faransa ba ta gabatar da buƙata ba ga Sheffield United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta duba yiwuwar shiga gogayyar sayan dan wasan na tsakiya na Brighton wato Moses Caicedo na Ecuador mai shekaru 21 idan Jordan Henderson da kuma Fabinho suka tafi ƙasar Saudiya. Ana sa ran Liverpool da sayewa Al Ettifaq Henderson a kusan fan miliyan 10. Fulham ta sake yin watsi da tayi na biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta ƙasar Saudiya akan dan wasan ta na Serbia wato Alexander Mitrovic. Ita kuwa Fulham ɗin ta bi sahun West Ham a zawacin ɗan wasan nan wato James Ward a bazaran nan. Ko da yake dai ƙungiyar ƙwallon kafan ta wasan da tsakiya ɗan Ingila wato Southampton ta samu wani tayi akan ɗan wasan. PSG na son sayan ɗan wasan na Najeriya wato Victor Osimhen na Napoli, amma ba domin mai gurbin Kylian Mbappe ba, sai idan ta shawo kansa ya ci gaba da zama a ƙungiyar ya kuma ƙulla sabon yarjejeniya na zama. Aston Villa ta saurari ta sayan dan wasan nan wato Lucas Digne wanda ake ganin wataƙila Napoli ce za ta sayi dan bayan na Faransa. Bayan Leverkusen ta gaya wa Aston Villa cewa sai ta zauro kuɗin da ba taɓa sayan dan wasa da su ba a tarihi idan har tana son sayan dan wasan na Faransa wato Moses Diaby. Brentford ta gabatar da ta yi na fan miliyan 13 akan dan wasa Habib Diallo na Strasbourg a ƙoƙarin take yi na shan kan West Ham akan dan wasan gaban na Senegal. Manchester United ta yi watsi da tayin farko da ƙungiyar Galatasaray ta Turkiya akan dan wasan ta na tsakiya wato Fred na Brazil. Barcelona ta karkata ga neman dan bayan na daban kasancewar ba za ta iya cigaba da neman Joao Cancelo ba ko kuma ta ɗauko shi a matsayin aro daga Manchester City. Akan hakan ne Barcelona ke harin tsohon ɗan wasan Manchester City ɗin nan wato Pablo Mapio ɗan Spaniya mai shekaru 26 a matsayin ɗaya daga cikin zaɓinta. To amma kuma Sevilla da Real Mallorca na son siyan ɗan wasan. West Ham ta tuntuɓi Ajax kan ko za ta saya mata da ɗan wasan nan natin tsakiya wato Edson Alvarez ɗan Mexico wanda ƙungiyar Holland ke son fan miliyan 35 zuwa fan miliyan 40 akan ɗan wasan mai shekaru 25. Haka kuma Hamas ɗin na ƙoƙarin sayan ɗan wasan nan wato Denis Zakaria mai shekaru 26 daga Juventus wanda ke son euro miliyan 20 akan ɗan wasan da tsakiya na Switzerland. Dan wasan gaban nan na Nottingham Forest wato Sam Surridge zai tafi Nashville SC akan fan miliyan 5. Luton na dab da kammala yarjejeniya ta aron ɗan wasan bayan nan na Manchester City wato Issa Kabore na Burkina Faso mai shekaru 22. Fulham da Crystal Palace sun yi tuntuɓa akan ɗan wasan gaban na Southampton wato Che Adams na Scotland. Tsohon ɗan wasan tsakiyar na Ingila wato Darren Drinkwater ya ce yana son sake komawa Leicester City kasancewa ba shi da ƙungiya don barinsa Chelsea a bazarar da ta wuce. Ƙungiyar Trapani da ke rukuni na uku a ƙasar Italiya na son ɗaukar tsohon ɗan wasan gaban nan na gefe na Arsenal da kuma Ivory Coast wato Gabinho mai shekaru 36 wanda ya kaka da ta wuce a ƙungiyar Aris ta ƙasar Girka.